To a cikin labaran za da cewa gwamnatin tarayya ta ba da umar, wato gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewar tana shirya da tsare-tsare da za su samar da sauƙi ta kowace fuska. To haka kuma an ji za a ji cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na tabbatar da waɗansu tsare-tsare da za su taimaka wajen inganta rayuwa. Sannan kuma a cikin labaran, Ganduje ya ce a shirye yake sulhunta da Sanata Kwankwaso, sai dai ya zayyana sharuɗa. Majalisar Dattijai ta ƙi amincewa da buƙatar shugaba Tinubu akan afkawa sojojin juyin mulki a Nijar. Haka ke tare gwamnatin sojojin Nijar ɗin tana neman goyon bayan dakarun Wagner yayin da wa'adin ECOWAS ke gabatowa. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako, 19 ga watan Muharram, shekara 1445 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Agusta na shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa na ta ayyana zanga-zangar gama gari a faɗin ƙasar nan a kowace rana tare da rufe manyan asibitocin kiwon lafiya na tarayya. A sanarwar da ƙungiyar ta fitar a jiya, ta bayyana cewa za ta fara zanga-zangar ne daga ranar Laraba 9 ga watan da muke ciki na Agusta da ƙarfe 10 na safe. An bayar da sanarwar ne bayan taron majalisar zartaswa na ƙasa na ƙungiyar a ranar Asabar tare da aikewa da ita ga babban sakatare na ma'aikatar lafiya ta tarayya. Shugaban ƙungiyar ta na dai, Dr. Oji Emeka Innocent, da sakatarensa Dr. Chikeze Kelechi su ne suka sanya hannu a cikin sanarwar. Gwamnatin jihar Kano kuwa ta bayyana rufe waɗansu makarantun sakandare da gwamnatin da ta gabata ta yi a matsayin wani shiri da aka tsara na lalata ɓangaren ilimi. Da yake jawabi dai ga mambobin kwamitin haɗin gwiwa kan harkokin ilimin yara mata na jihar Kano waɗanda suka ziyarce shi a ofishinsa, kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Haruna Doguwa ya ce rufe makarantun ba shi da wata alaƙa da ƙalubalen tsaro kamar yadda gwamnatin da ta gabata ta yi kirari. Wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar Aminu Kabir Yasar ya fitar ta zargi gwamnatin Ganduje da karkatar da kuɗaɗen da aka ware domin ciyar da ɗaliban makarantun kwanan da aka rufe. Kwamishinan ya kuma ci gaba da cewar adadin ɗaliban makarantun da abin ya shafa sai ragu matuƙa sakamakon matakin da aka ɗauka na rufewa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa a shirye yake sasanta da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Yayin wata tattaunawa kai tsaye da waɗansu 'yan jarida a birnin tarayya Abuja kwanaki kaɗan bayan zaɓarsa a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar rigimarsa da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso za ta iya kawo ƙarshe tun da dai abokinsa ne na siyasa. Ganduje ya bayyana cewar yana maraba da zuwan Kwankwaso jam'iyyar mai mulki, amma kuwa ya gargaɗe shi akan kada ya sauya sheƙa da wata manufa. Ya roƙi Kwankwason akan ya baiwa abokan siyasarsa mukamai a Kano yayin da yake nazarin yiwuwar cimma burinsa na zama minista. Majalisar Dattawa kuwa ta ɗage tantance suna ministoci guda biyu na ƙarshe, Mariya Mahmud Bunkure da kuma Festus Keyamo, har zuwa gobe Litinin. A zaman ƙarshe dai da aka gudanar a jiya Asabar, an fara tantance Lola Ade John, sai kuma Bosun Tijjani da kuma Isiyaka Salako. A ranar Asabar dai Lola Ade John, kwararriya a fannin harkar fasahar sadarwa daga jihar Lagos, ta kasance ta farko da aka fara tantancewa gaban zauren majalisar dattawan. Ta nan ma dai majalisar dattijai ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar nan ta raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS, da ya rungumi tsarin diflomasiya wajen magance juyin mulki da aka yi a jamhuriyar ta Nijar. A ranar Juma'a da ta gabata, Bola Tinubu ya aike wa majalisar dattawa wasiƙa yana neman amincewarta da goyon baya domin a ɗauki matakin soja a kan jamhuriyar ta Nijar don dawo da mulkin farar hula cikin ƙarfi. Sai dai kuma bayan tattaunawa ta sirri tsawon sa'o'i 2 a jiya, majalisar dattawa ta shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya guji amfani da ƙarfi domin tabbatar da ganin an tilasta sojojin juyin mulki a Nijar ɗin sun dawo da mulkin Mohamed Bazoum. Shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio bayan zaman majalisar dai ya bayyana cewa majalisar ta amince da cewa ya kamata shugabannin majalisar su gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don gane da ƙudurorinta.
Ita kuwa rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Katsina ta ce ta kuɓutar da ɗaliban jami'a guda biyu da aka yi garkuwa da su tare da wani mutum guda daga hannun 'yan bindiga. Wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar ASP Abubakar Sadiq Aliyu ya fitar ta bayyana cewa waɗanda aka ceto sun haɗar da Ibrahim Abdulwahid sai kuma Abdulrahman Abdulwasiu, dukkaninsu ɗaliban jami'ar tarayya ta Dutsen Ma. Sanarwar ta kuma ƙara da cewar an ceto wani mai suna Malam Dauda Magini mai shekara 55 a duniya, mazaunin bayan gidan rediyo da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma ta jihar Katsina tare da ɗaliban. Haka kuma ya ƙara da cewar an kai waɗanda aka ceto ɗin zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu. Har yanzu dai a fannin na tsaro a arewa maso yammacin Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta kama wani shahararren mai garkuwa da mutane, Lawali Dan Hajiya, wanda aka bayyana cewar ya kware wajen sace mutane a Gusau, babban birnin jihar. Haka kuma an kama wata mata mai bada bayanan leƙen asiri mai suna Umma Zubairu, wacce take aiki da ɗan bindigar mai hatsarin gaske mai suna Ɗan Ƙarami. Da yake jawabi ne ga manema labarai a shalkutar rundunar 'yan sanda da ke birnin Gusau, kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Zamfara Yazid Abubakar ya bayyana cewa waɗanda ake zargin mai garkuwa da mutane ne Dan Hajiya a dabi yankin Saminaka da ke garin Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara. Ya kuma kara da cewar wato 'yan sanda sun kuma tabbatar da sun kama matar da ake zargi da ba da bayanai mai shekara 35 a duniya lokacin da 'yan bindigar suke shirin kai hari akan rundunar 'yan sanda. To duk da tarin madatsu ruwa da jihar Kano ke da su, kama daga Tiga da Challawa da Thomas da Watari da kuma Kusalla, wanda ƙari ne akan manyan koguna guda 26 da ake da su a jihar Kano sama da shekaru 24 da suka gabata, sai dai kuma har yanzu jama'ar Kano na ci gaba da faɗi tashin samun ruwan sha. Wannan matsala dai ta sa mutane da dama na yin doguwar tafiya da tare da shafe doguwar sa'a domin samun ruwan sha, waɗanda mutanen da yawa ma ba sa iya samun ruwan. A ƙoƙarin magance wannan matsala, rahotonmu na musamman na wannan mako da wakilinmu Victor Kiristofa ya haɗa mana ya yi nazari akan yadda waɗansu ɗaiɗaikun mutane masu kishin ganin al'umma sun samu ci gaba suke haƙa rijiyoyin burtsatse da kuma raba ruwan kyauta ga makwabtansu. Ga Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
Hajiya Habiba Abdullahi ta goge hawayen idanunta da zani. Cikin damuwa ta fara bayyana yadda iyalanta ke gwagwarmaya wajen neman ruwan sha a Gama A. Yanzu dai damuwar da take ciki ta kau bayan da wani ɗan kasuwa mai tallafawa al'umma, Alhaji Idi Mai Riba, ya tona musu rijiyar burtsatse kyauta.
Ruwa dai ba mu da shi, wani bi mun tsaya har mu gaji ba ruwan da za mu siya. Tun da ya zo yake ba da ruwa nan, kuma ya ba da ruwa kuma gidansa. Nan taro sai ka ga ya ce, "A ke ki je gida, tun da ke babba ce, an kawo miki ruwa." Ka gani, lafiya lafiya lafiya, wallahi ba kowa ke wannan ba, wallahi Allah.
Ita ma wata mazauniyar Gama A, Hajara Abdullahi, ta ce yau kusan shekaru 3 kenan rabon da ta sayi ruwa sakamakon burtsatsen da aka tona musu. Ta bayyana cewa tana amfani da kuɗin wajen sayan kayayyakin abinci a yanzu.
Ni ina da iyali, zan siya kamar jarka huɗu, jarka uku, kuma muna siyan shi wani sa'in 70, wani sa'in 60. Akalla ba a ƙasar ba kullum za mu kashe naira 300, 250. To da Allah Ubangiji ya kawo shi, wani sa'in ma ba ma siye. Gaskiya mun kai kamar shekara 3 muna ɗiba, za mu yi wanka, za mu sha. Don wannan kuɗi na siyan ruwa, alhamdulillah, yana kare mana wasu abubuwa daban.
Kafin komawar Mai Riba unguwar, wani masallaci da ke gaban gidansa yana kashe kimanin naira 1,620 wajen siyan ruwan alwala a kullum. Limamin masallacin Nasir Muhammad ya bayyana jin daɗinsa ga Arewa Rediyo.
Mu dai tun zuwan nan ba ma sayarwa, kullum za a cika wannan sau uku, kamar da azumi ma, kamar ƙarfe 3 na dare ya sha zuwa ebo da kansa ya zuba. In za a cika wannan tana cin jarka tara, to kaga 60 60 sau tara, to kaga kuɗin da ɗan yawa ko ba gaba. Alhamdulillah, ba abin da zamu ce, Allah saka masa da alkhairi. Masu ƙarfi kamar irin su ma Allah ba su ikon taimaka kamar yadda yake yi din.
A shekara ta 2016 wani Awwal Yunusa Rano ya tona rijiyar burtsatse bayan komawarsa sabon gidansa da ke Badawa Gidan Kwari.
Tun daga wannan lokaci mazauna yankin ba su sake shiga halin rashin ruwa ba.
Da na zo sai na ga nan makotan nan na gaba ɗaya ba wani wanda ya sa famfo a gidansa mutane su ɗebi ruwa. Na ce ya kamata in saka in taimaka mutanen unguwa, mutane daga can cikin bada ma za ga da can wasu area daban da za ga mutane suna wanda ni wasu ba ban san daga area da suke zuwa ba, kawai ni ina ganin mutane a zuwa ɗebi ruwa. In ya lalace ni nake gyara kayana, in ya lalace a yau insha Allah ko a gyara shi a ranar ma ko kuma zuwa washe gari a gyara shi.
Ayuba Idris, wanda yana ɗaya daga cikin mazauna yankin da suka amfana da rijiyar, ya jaddada cewa tabbas wannan abin a yaba ne.
Kowa za ka ga duk gidansa muke zuwa ɗiban ruwa. To kaga mu ba abin da za mu ce masa sai dai mu masa godiya, muna addu'a Allah ƙara arziki, kuma muna fata ga masu hannu da shuni su ma su dinga haka saboda talakawa unguwa su dinga amfana.
Yayin da mazauna waɗannan yankuna ke ci gaba da yabawa kan wannan karamci, sun yi kira da a yi makamancin nasu a wasu unguwannin. Daidai lokacin da wasu masu rijiyoyin burtsatse ke karɓan kuɗi a wurin al'umma duk da irin wannan hali na ƙaƙanikayi da ake ciki. Da yawan al'umma da aka kiyasta ya kai sama da miliyan 18. Kano na buƙatar aƙalla lita miliyan 440 na ruwa a kowace rana. Yankunan birni kaɗai na buƙatar aƙalla kusan lita miliyan 210 a kowace rana, yayin da ake iya samar da lita miliyan 50 kawai daga dam ɗin Challawa. Yayin da jama'a ke ƙoƙarin kyautata wa juna, tambayar ita ce, wanne irin ƙoƙari gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi wanda su ne alhakin samarwa da al'umma tsabtataccen ruwa a birni da karkara ke yi? Da aka tuntuɓi babban daraktan Ruwasa Shamwilu Abdulkadir Isa, ya tabbatar da cewa gwamnati mai ci ta ƙudiri aniyar magance matsalar tare da tabbatar da samar da ruwan sha ga al'umma.
Muna shigowa ofis, ƙoƙarin da muka yi shine mu sabunta data da take wannan gida, domin da wannan data ne za ka yi amfani ka je ka samu waɗanda za su iya zuwa a partnering da su, domin data da take gidan nan lokacin da aka yi shi din yawan jama'a jihar Kano bai fi miliyan 6 zuwa 7 ba, yanzu kuma ana magana miliyan 17, 18. So wannan data za ta taimake mu wajen samar da ruwa a cikin urban slum da kuma local government da suka kewaye birnin Kano, sannan local government na karkara din, wanda dama purely an yi wannan hukuma domin samar da ruwa a karkara ɗin nan.
Ire-iren waɗannan alƙawura ba sabon abu ba ne ga al'ummar Kano. Suna dai dakon su ga tabbatuwar hakan a matsayin wani ɓangare na sharɓar roman demokaradiyya. Ba da bayan haka, shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na SDG ya jaddada buƙatar tabbatar da samar da ruwan sha ga kowa da kowa nan da shekara ta 2030. Idan har ƙasar nan na son cimma wannan muradi nan da shekaru 7 masu zuwa, lokaci ya yi da ya kamata a fara ɗaukar mataki.
To da fatan Allah ya kai mu lokacin ɗaukar matakin. A gaida Kamaluddin Muhammad da fasar rahoton Victor Christopher. Za a iya leƙawa shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 domin tsokaci ko bayyana ra'ayi akan labaran. To za kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labarin zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Sabuwar gwamnatin mulkin sojojin Nijar ta neman taimako daga ƙungiyar dakarun Wagner ta Rasha daidai lokacin da wa'adin da aka ɗibar mata na sakin hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ke karewa. Da daga cikin jagororin juyin mulkin, Janar Salifu Modi, shine ya sanar da wannan buƙata lokacin da ya ziyarci makwabciyar ƙasar Mali. Wannan cin juyin mulkin dai ta jamhuriyar Nijar na fuskantar wa'adin ranar 6 ga watan Agusta yau kenan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗeba mata akan ta dawo da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda ya bayyana kansa a matsayin wanda aka yi garkuwa da shi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar bincike na musamman ta Najeriya ta ce hukumar kula da zirga-zirgar sufurin jiragen sama ta ƙasa da ƙasa ta shirya gudanar da wani bincike mai zurfi kan harkokin sufurin jiragen sama a cikin Najeriya. Darakta janar na hukumar ya bayyana hakan ne a wajen rufe wani taron bita na hukumar da kuma ƙungiyar Banjul Accord ta shirya Abuja. A cewar shugaban, binciken dai yana da matuƙar muhimmanci domin zai samar da bayanai masu ma'ana dangane da yanayin tsaro a Najeriya da zai taimaka wajen gano wurare da ake da buƙatar ɗaukar matakai da ba da damar aiwatar da ingantattun tsare-tsare a fannin sararin samaniya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To Najeriya ta lashe gasar ƙwallon kwando ta mata ta FIBA na shekarar 2023 inda ta zama mai kambu guda huɗu a gasar.
Ƙungiyar dai Tigers dai ta doke Senegal da ci 84-74 a birnin Kigali na ƙasar Rwanda, inda ta kafa tarihin wasan ƙwallon kwando na Najeriya. Yanzu haka dai Najeriya ce ƙasa ta biyu bayan Senegal a shekara ta 1994 da kuma shekara ta 1981 da ta lashe gasar sau huɗu a jere. Yanzu haka tana da jimillar kambu guda shida. Ƙungiyar da ta ci kambu a shekarar 2017 da 2019 da 2021 kafin wasan baya-bayan nan da aka yi a filin wasa na BK.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a ranar irin ta yau din 6 ga watan Agusta shekara ta 2014 aka tabbatar da samun ƙarin mutane biyar da suka kamu da cutar Ebola a jihar Lagos da ke Najeriya. A kuma irin wannan rana ta yau dai 6 ga watan Agusta shekara ta 2009 a Fatakwal aka gano ƙarin makamai a wasu tarin makamai da alburusai a wata ma'ajiyar makamai mallakin shugaban tsakiyar Niger Delta Mujahid da Kubo Asari. Kazalika dai a rana irin ta yau din 6 ga watan Agusta a shekarar ta 2014 sarakunan gargajiya a jihar Bayelsa suka kira ga 'yan ƙungiyar Boko Haram a kan su ajiye makamansu su rungumi shirin afuwa kamar yadda aka yi wa tsigirin Niger Delta. Tun mai sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko da an ji cewa gwamnatin Kano ta zargi tsohuwar gwamnati da yin almubazzaranci da kuɗaɗen ciyar da 'yan makaranta. Ganduje ya ce a shirye yake sulhunta da Sanata Kwankwaso, sai dai kuma ya zayyana waɗansu sharuɗa. An ji yadda majalisar dattawa ta ki amincewa da buƙatar shugaba Bola Tinubu akan afkawa sojojin juyin mulkin Nijar. Gwamnatin sojojin Nijar dai ta nemi goyon baya na dakarun Wagner yayin da wa'adin ECOWAS yake gabatowa. Tokar maganar mu a wannan rana na cewa kanti ɗakin dukiya. Kanti ɗakin dukiya, karin magana kenan a wannan rana tana don ƙarshen mako. A madadin Abdurrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da ƙarshen mako. Sunana Nura Haruna Mudi nake cewa kasance lafiya.